Na faɗa maganar da muka yi sati mai zuwa akan Dr. Idris Abdulaziz. Kamar yadda na faɗa wannan karan, magana ce da ba za mu taɓa daina yin ta ba sai ta zo ƙarshe. Dalili shine Idris Abdulaziz malamin addini ne ko malamin sunna, kuma ya samu jarabawa. Hanyar da jaraba ta shigo Malam Idris Abdulaziz, na farko dai shi mutum ne da duk abin da ya fahimta na gaskiya sai ya faɗa, bai da tsoro. Kuma ana buƙatar malamai irin waɗannan wanda duk inda gaskiya take su faɗa babu tsoro. Da yawa waɗanda ba jarumai ba, in ka fito kai maganar da jarumta ce take yi, sai su ce wannan ɗan taratsi ne. Amma wani abin da ke so mutane su gane, ɗan taratsi baya jan aya daidai, baya jan hadisi daidai. Ka ja aya, na ja aya, ka ja hadisi, na ja hadisi, sannan ni na iya gaya mutu gwamnati gaskiya a fili, sannan kuma ka ce mun ɗan taratsi. Kaga kuma tsoraci ne, tsoro ne hana kai taratsin ai. Da haka Idris Abdulaziz mun sha faɗa, ba za a ce ɗan adam bai da kuskure a rayuwarsa ba, amma dai abin da ya ja shine magana ce akan cewa ba a neman taimakon kowa a cikin abin da Allah ne kaɗai yake yi, sai shi Allah ne. Wanda sahabbai sun nuna wannan aikace, an je yaƙi suna neman taimako ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su, ba su roƙe shi ba, sai suka roƙi Allah. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdafin. Yayin da kuka nemi tanyo da agajin Ubangijinku, Ubangijinku ya ce zai taimaka muku da mala'iku 1000. Kuma irin wannan abun na neman taimako, ko ka kira wani ma ba zai iya ansa ba, ba zai iya ma ba, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko waliyi ne, ko waye, saboda mallaki komai ba. Walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Duk waɗannan ayoyin duk mun ja su, su iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To wannan magana da Idris Abdulaziz yayi, to dama ya tsole wa 'yan ɗariƙa, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya na Bauchi, ya tsone musu ido. Suka fito suka ringa kambama wannan maganar, saboda ya ce baya neman taimakon Inyasi, a Tijjani, Jelani, Dan Fodiyo. Ya ce kai ko na Annabi sallama baya nema, amma a baya yayi bayanin a cikin abin da ba wanda yake yi sai Allah. Ranan ba za ka roƙi kowa ba har Annabi. Suka ringa kambamawa ya ci mutuncin Annabi. Kuma dan Allah ya nuna cewa ba annabin suke karewa ba, Tijjanin da Inyasin shi suke karewa. Sai wani daga cikin su ya fito ya ce da Annabi ɗan ƙanƙanin bawa, ɗan ƙanƙani, ya ƙanƙantar da Annabi salama. Kuma ya fito da kansa ya ce ya san ya yi kuskure, kuma suka ƙyale saboda shi ɗan ɗariƙa ne ɗan uwansu. Suka yi wannan. Daga baya sai suka yi amfani da gwamnati ta shigo, gwamnatin Bauchi ta shigo, aka kama Idris Abdulaziz. Da aka ce za a tattauna da shi, la'alla zuwa suka yi tunani ya ƙure iyayensu a da, domin an zo an yi muƙabala da iyayensu akan sunna ya ƙure su. Da akwai wanda iyayensu ma har kuka sun yi saboda ƙurewar da Idris Abdulaziz ya musu, har kuka suka yi. Da haka sai suka ga tattaunawa da shi, kuma ina tabbatar ma da an tattauna da Idris Abdulaziz akan wannan maganar, da Malam Idris Abdulaziz ya ba su kashi. Saboda duk lokacin da ka zo ka faɗi gaskiya aka tara ma jama'a, ko dai jama'a su fahimce ka ko kuma kai nasara a kansu. A gurguje, lokacin ina zaune a Gayawa, akwai wani shehi sun taɓa kai karata police station na Zango. Da yake shi ɗan sandan DPO mai hankali ne, sai ce ana gayyata ta, ana gayyata wannan malamin. Da suka tashi mai kai karata, da suka je sai suka faɗi sunana na ball, amma dai ba faɗa zan ba. Da haka aka sa rana, ya gayyato malamansa, aka ce ana mun tuhuma guda uku. Na farko, na ce iyayen Annabi suna wuta. Ni baya daga cikin aƙida ta iyayen Annabi suna wuta. Ni matafiyar su Muhammadu Aminu Shinkiti ita ce tafiya ta, amma ni ban yadda iyayen Annabi suna wuta ba. Amma a ranar ansar da na bayar, na ce in Annabi sallama ya fito ya faɗa a ingantaccen hadisi cewa ya ce iyayensa suna wuta, ni ma zan faɗa.
Haka na faɗa a lokacin. Tuhuma ta biyu, aka ce wai na zagi Salatul Fati. Na ce ni ban zagi Salatul Fati ba, amma da abin da na ce, Salatul Fati ba salatin Annabi ba ne. Na faɗi wannan. Na ce kuma da aka ce daidai yake da Ƙur'ani sau 6,000, wannan ma ƙarya ce. Sai suka ce ƙarya na musu. Sai na ɗauko Jawahirul Ma'ani. Sun manta ni na yi wata makaranta, makarantar daga ƙarfe 6 zuwa 7 kullum Jawahirul Ma'ani ake karantawa. Ko malamin namu idan sai ya ce mun, "Isa, kai mahajubi ne, duk abin da ka ji a nan gurin ban da kai." Amma ni kuma na ji wata magana ta kauce layi, tun a lokacin sai in ja layi. Da haka yanzu ina da Jawahirul Ma'ani din na ja mai layi. Sannan abu na uku, aka ce wai na yi karatu na ce wai Annabi ya mutu. Aka ce haka, na ce na faɗa. Aka ce a ina daga wannan karatun? Na ce a Jawahirul Ma'ani. Na ringa gaya musu nan gurin a Jawahirul Ma'ani an ce Annabi ya mutu, nan ma an ce ya mutu. Na ce mai Jawahirul Ma'ani ne ya rubuta. Saboda in za ka ma mutum an sa ka bashi da abin da ya imani da shi. Sai aka jiyo kan shehinsu. Shehi da ya zo zai bayani, wai ya ce walau sha Allahu la khalaqan nasa. Na ce ranka daɗe, ina da magana. Ranka daɗe, ina da magana. Aka ce mai magana ka? Na ce wannan ba Qur'ani ba ne. Shi ayar Qur'ani ce. Nace to duk Qur'ani ba wannan. Nace ranka daɗe, a bashi Qur'ani ya buɗo ta. Sannan ya zo wani guri ya ce wa yazuqu ba'ruhum ba'sa ba'rin. Na ce ranka daɗe, ina da magana. Wannan ba Qur'ani ba ne. Karka ce ba haka yake ba. A'a, ba Qur'ani ba ne. Sai fusata. In ba za a bashi magana ba, duk ayoyin da na ja a gurin ni daidai na ja su, duk hadisin da na ja daidai na ja, kuma duk abin da na faɗa sai ya tambayi wannan malaman nasa da ya kawo. Ana gama ya ce yanzu ku wannan za ku ringa cewa kaza, ya faɗi sunan na anabal. Tunda da na yi bal kuma na iya sosai, dan ana zuga waɗansu yanzu muna gane ha. Haka muka da shi. Ya ce yanzu wannan za ku ringa cewa kaza. Ya ce to daga yau sunan wane kaza kaza, ya faɗi sunana Ishaq Adam Ishaq, ya samu wani title a baya. Kuma a gaban su bai ji kunya ba, ya ce wannan ya fi malamin ku, saboda shi wannan duk abin da ya faɗa wa'annan malaman suna cewa daidai ya faɗa, amma duk abin da ya ce malamin ku ba daidai ya faɗa ba ko ba daidai ya faɗa ba. Ya ce saboda ku kuna da hassada, yaro ya yi karatu shekarun ku ya yi karatu ku ba ba, shine kuke son kuma to duk abin da ya same shi ku ne. Aka sa suka rubuta undertaking. To in dai za a yi ja in ja da malamin sunna, wallahi sai ya kayar da su. Da ƙarshe sai suka fasa muƙabala, suka ce suna tuhumar sawai da public disturbance. To public disturbance ba bailable offense ba ne? Me yasa ba a bayar da belinsa ba? Aka sa wani tsanani, aka ce a kawo famsec, a kawo hakimi, a kawo malami, duka aka samu, aka je aka razana hakiman. Kai, ana cikin wannan rigima ma hakimai wajen biyar ko guda shida aka sauke a Bauchi, wasu sun shiga harkar siyasa. Constitutional right ne ba kowa ya je siyasar da ya ga dama, amma aka sauke su. Har dai abin ya taho zuwa yanzu, wanda ya yi wajen kwana kusan 40 yana tsare. Daga baya da za a ba da belin, sai an kawo mai jarin miliyan 10. Kaga wannan ba zai yawa ba, ba zai wahala ba. Sai ya kawo mai malami mai takardar digiri na uku, shi ma wannan ba a rasa ba. Sai suka ce sai an kawo Hakim. Wannan ne ja mai lokaci, ya ja da yawa, wanda daga baya dai aka zo aka sassauta abubuwan na beli. Yanzu da muke magana, Idris Abdulaziz, Malam Idris Abdulaziz yau ya yi khutba. Bayan yau ya yi khutba, sannan kuma yau ya yi karatu a cikin masallacinsa. Kuma dama mun faɗa a nan gurin, ko malamai su shiga ko kar su shiga, ko ƙungiyar mu ta Izala ta shiga ko kar ta shiga, lallai Idris Abdulaziz ba zai wuce kaddararsa ba. Kuma wannan ita ce kaddararsa, kuma wannan jarabawa ce, kuma insha Allah ya cinye jarabawarsa. Ko magana akan tauhidi, ai babu gudu babu ja da baya. Da sun ɗauka za su kore ma ilimi, suka kasa. Suka zo suna yin ta'addanci, su tayar da rigima. Yanzu sun san mun yi ƙarfin da duk wanda ya tare mana hanya sai mun yi tafiyar ruwa da shi. Ba wanda zai fito ya ce wai zai hana a karantar da sunna. Mu ba ganin mu ahli sunna, za ga mu ma irin da kiban mu da komai, ta yadda ma in ka tare mu irin wannan mashalan yan ɗariƙa guda biyar, za ka yi tafiyar ruwa da su. Din za a gansu a tsomare, biɗa ta ramar da su, biɗa ta gama ramar da su. Da haka abin da suke so su shine rigima da tashin hankali a da. To yanzu kuma sun ga wannan ba zai yi ba. Shine abin da suke nufin su shine su amfani da gwamnati. Su yi sa lalle ku shiga gwamnati.
Ku shiga siyasa, ku yi takara, ku samu mukami. Haka haka almarhum Mahmud Gumi yayi. Duk ya sassa mutane a cikin security da abubuwa da yawa. Kar ka yadda a ruɗe ka da cewa wai za ka rasa imani. To yanzu talauci ya fi komai rasa imani. Ka yadda ka zauna da talauci? A tun da kai yadda ka zauna da talauci, kawai ka shiga siyasa. Kar ka yadda a cutar da malamanku, saboda lokaci ya wuce da za a zo a ce wai za a yi mana kaza, za a yi mana kaza. Shi sa Ƙauran Bauchin muka yi ta mai nasiha, muka yi ta masa nasiha, dan ba haka ya kamata a yi wa Idris Abdulaziz ba. Da haka alhamdulillah, Malam Idris Abdulaziz yau ya shaƙi iskar yanci. Duk wanda yake ganin sai ya kai Malam Idris Abdulaziz kasa ta wannan hanyar, to ba zai kai shi ba. Kuma mu muna tare da shi akan manufarsa ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna tare da shi akan harkar tauhidi, kuma duk abin da ya shafe shi ya shafe mu. Wannan ya ce kaida. Shi kuma gwamna muna mai nasiha ya ji tsoron Allah, ya yi adalci. Ɗan ɗariƙa kuma abin da za mu gaya musu shine, dan Allah kar ku daina. Da kun yi maganar ilimi, yan sun san mun ƙure su a ilmance, mun ƙure su. Dan irin wannan masu raddin, ko majalisin mutum 10 ba su da shi, ba za su isa littafi su karanta a ji su ba. Kawai sai dai mutum ya je falonsa kan wata kujera, ya sa kyamara, ya ringa ɗaukan hoto yana zagin wanda ya ga dama. To duk wanda yana zagi, ai ba abin da zai faɗa. Amma kai da kake da aya da hadisi, ya za ka kai zagi? Ai mai abin faɗa baya faɗa. Wasubhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.